Wannan mai da kuke gani a gabana, ni da ake kira Dr. Sharif Umar Keti, ma'ana Katsina Kankara Local Government, garkuwa na Alhaji Muhammadu Mai Mesa. Wannan mai to ba man mesa bane, ba kitsan zaki bane, sannan ba man jimina bane, sannan ba man dorina bane. Mai ne na ayu na ruwa ɗanyen nama, shugaban ƙasa na masu aiki. Amma wanga mai Allah ya mishi baiwa, ƙuda baya hawa kansa, sannan rana ba ta narkar da shi, sanyi, iska, bazara ba sa canja mishi yanayi. Sannan yana amfani ɓangaren ƙashi da jijiya zuwa fata a jikin mutum. Kamar mutumin da ke da matsala ɓangaren karaya, za a iya shafa mishi, ma'ana mutumin da ya karye an ɗaura ɗaurin yayi, amma idan damuna ya zo ko sanyi yakan tashi, za a ɗauki wannan mai a shafa mishi. Mai sanyin ƙashi idan ya samu wannan mai ya raba gida biyu, in zai kwanta bacci ya shafa rabi da daddare, da safe in ya tashi sai ya shafa rabi, 3 days, kwana 3. Kamar mutumin da ke da matsala ɓangaren mayawuya, wanda ke riƙe gadon baya, ta da ta riƙe ma gwiwa, ta da ta riƙe maka nan idon sawu. Dan Allah ka samu ruwa mai ɗan ɗumi da jan kanwa ka wanke wajen, sannan ka ɗauki wannan mai ka shafa ga baki ɗaya jikinka, dan mayawuya ke yawo a jikin mutum gabaki ɗaya tun daga kansa har zuwa tafin sawunsa. Ka ji wani lokaci tafin sawun kamar ana zuba maka wuta, illan mayawuya ne. Ni Dr. Sharif Umar Keti, garkuwa na Alhaji Muhammadu, ina ba da shawara ga wannan mai. Duk mutumin da ya samu wannan mai, kar ka ajiye shi, kuma in zaka ajiye shi kai shekara 30 a haka ba abin da zai yi, dan rana ko sanyi ba sa canza mishi yanayi. Amma in ka same shi ga leda ne, kwalba ko roba, iya ajiyanka iya zaman maganinka. Amma in dai matsala akan kashi da jijiya da fata da ɓargo ne, ana cin nasara bi iznillahi ta'ala wa barakatuh.